Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Ki bar ganin cewar na yi miki shiru jiya, to ina sanar da ki. Saboda ba yadda za a yi mutum kamata mai yawan tafiye-tafiye, wanda wani lokacin in na yi tafiya ina daɗewa ban dawo ba. Sai na yi tafiya na dawo, na zo na tarar da sabon al'amari a tare da ke, kuma in dinga ganin canje-canje a gidana. Wannan kenan ya nuna cewar akwai wasu abubuwa da ake ɓoye min wanda ban sani ba. Don haka ina so ki gaya min abin da yake tattare da ke.
Abba, ban san wani hali kake gani a tare da ni. Kuma ko menene na san Umma ta faɗa maka abin da ya sa na tafi shi.
Ba wannan ne abin da na tambaye ki ba. Duk da dai shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake ganin canji a tare da ki a matsayin ki na ƴata.
Alhaji, na sha gaya maka irin wannan tsiye-tsiyen da kake mana. Duk da ni babba ne zan jure, yara ba za su jure ba. Har ka matsa ta, ta faɗa maka abin da bai dace ba.
Kamar yaya? Ai ba wani abu na tambaye ta wanda ya saba ba, abin da na sani shi na tambaye ta. Ke yanzu da kanki wani lokacin idan na tambaye ki ba kya tsayawa ki zage ki min bayanin yadda ya kamata. To saboda haka yanzu ga ki ga ta ga kuma ni. Ke ki gaya mun ina kike zuwa, kuma in kin fita da wane irin mutane kike mu'amala?
Alhaji, ina so ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan same ta, za mu yi magana. Kuma duk abin da ta faɗa, insha Allahu zan sanar maka.
Kin tabbata?
Insha Allahu zan sanar maka, na tabbata.
Shike.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ali.
Barka da yau.
Na gajiya.
Tashi lafiya. Masha Allah.
Dama ina so in tambaye ka ne, za ka kai iya tsawon wani lokaci kafin ka koma?
Ito gaskiya matuƙar ba zan takura muku ba. Ina ganin zan ɗan ɗauki lokaci gaskiya mai tsawo, saboda bayan harkokin kasuwanci na kuma akwai abin da na zo nema wanda nake sa ran insha Allahu zai inganta rayuwata.
Ah, to Malam Ali, tafiya mai tsawo irin haka, ai ina ganin bai kamata a ce mutum ya yi ta ba tare da iyalinsa ba.
Iyali kuma?
Ƙwarai kuwa. Kaga tun da gidan nan yana da girma, akwai gurare da yawa kuma kaga tamkar gidanku ne. Kaga za ka iya kawo ta ku zauna tare kuma za ta taimaka maka da wasu abubuwan ko?
To, tukunna dai gaskiya. To, tukunna dai gaskiya.
Tukunna dai kamar yaya? Ko ba haka?
To, a tsammani na dai kana da labari na gabaki ɗaya. Ka san magana mata aure dai kam har yanzu gaskiya ana dai ta nema.
Ikon Allah. Wai kana nufin duk tsawon shekarun nan naka baka taɓa yin aure ba? Ai ni tsammani nake yi kana da iyali da 'ya'ya ko kuma matsala ka samu da matar. To, Allah Ubangiji ya kawo ta gari.
Amin.
Allah ya kawo ta gari.
Gaskiya Azima, na gaji da baki kariya a wurin abbanki. Yau ɗin nan ya dace ki fito ki gaya min gaskiyan abin da ke zuciyarki. Ki min cikakkiyan bayanin halin da kike ciki.
Haba Umma, yanzu zargi na kike? Me kike tunanin zan yi mara kyau?
Bana zargin ki. Amma ko da bana zargin ki, ai ya kamata ki min gaskiyan cikakken bayanin abin da ke damun ki. Saboda muna cikin wani irin zamani yanzu. Ɗa ne in ka haife shi, amma ba ka haifi halinsa ba. Idan kika sa ƙafanki kika fita, ban san inda kike zuwa ba, ban san kuma da ina da ina kike zuwa ba.
Me zan yi wanda ba shi da kyau?
To idan ba abu mara kyau kike yi ba, me yasa kike ɓoye mu? Me yasa zaki dinga sa ƙafanki kina fita ba tare da izini na ba? Na tabbata duk ran da kika sa ƙafanki kika fita, umarnin wani kike bi.
Wani kuma? Wane ne wani kuma, Umma?
Wane ne kuwa in ban da wannan yaron shashashen yaron nan makalallen nan?
Huzaifa? Umma, kin san ina son Huzaifa, shi kuma baba baya son Huzaifa. Shi yasa in za mu haɗu da shi nike fita ba da izininsa ba. Saboda na san ba za ku yi min uzuri. Ko da kika ga na dawo da gudu jiya, wajen da na je ne wasu mutane suka bani tsoro, shi yasa kika gan ni a guje.
To bari ki ji, ni kaina bana son sa, tunda ban ga yanda zai tsinana miki ba. Yanzu ko halin da kika shiga ciki, ai shine sanadi. Tun yanzu ma kenan, ina kuma ga nan gaba. Don haka a gaskiya a shawarce mun soma wani magana da abbanki domin na ga shi ne mafita.
Magana kuma, Umma, wace magana kenan?
Magana ce akan aurenki. Ba shi da wata damuwa da ya ga kin fidda miji a yau ɗin nan. Kuma alhamdulillah dan ina ga kamar dama ta samu.
Ya amince da aurena da Huzaifa?
Waye kuma Uzaifa? To ba maganar Uzaifa ake yi ba. Ni ina gani ki haƙura da wannan yaron tunda kwata-kwata mahaifinki baya so. Sannan shi wannan yaron ma ba zai iya riƙe ki ba. Shi wannan baƙon da ya zo, Aliyu, a kansa muke magana. Kuma masha Allah, shi ma attajiri ne kuma mai kuɗi na gaske wanda za ki ji daɗi.
Ban gane ba, Umma.
To idan ke biki gane ba, ni na gane. Don haka ki bar wancan yaron wanda bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba. Kin ji na gaya miki. Ni hankalina ya fi so, ya fi kwanciya a haɗa ki da wannan yaron Alhaji Aliyu nan.
Allah ya kiyaye.
Azima, kamar yaya Allah ya kiyaye?
Ni ba na son sai mun tsufa. Kawai ni ba zan iya auren sa ba, ga wanda nake so.
Ka ji sakarci. Wa ya gaya miki namiji na ma mace tsufa? Ai sai dai mace ta yi ma namiji tsufa, amma ba dai namiji ya ma mace tsufa ba. A yanda yake ma duka duka guda nawa yake? Girman jiki ne kawai fa.
Ni gaskiya Umma, gani nake ke kanki da kaɗan zaki girme shi.
Ko sa'an babanki ne zai iya zama da ke, zai iya auren ƙasa da shekarunki, kuma zai iya auren sa'ansa, kuma zai iya auren sama da shekarunsa.
Ni dai gaskiya ba na so.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya
Azima! Azima! Azima, muna zaune ba mu gama magana ba ki tashi ki bani. Kai, lallai wannan yarinya. Tabbas. Eh, Allah ya shirye ki. Za ki dawo ai. Wato duk abin da abbanki yake faɗa ni nake saki. Bai ishe ki ishara ba ko Azima? Ni ɗin ma ba mutunci kika ganni ba fa, Azima.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Ni na zo ne saboda ki bani lambar wayarsa, saboda na ga idan na kira shi a waya ba na samun sa. Shi yasa na zo ki bani lambar wayarsa saboda in dinga neman sa ko zan same shi.
To kin ga abin da yake faruwa wancan lokacin ma da kika zo na yi masa bayani. Na fara mishi kwatancen ki sai ya ce min ya gane ki amma zai kira ki a waya. To kin ga kamata yanzu ki neme shi sai ku yi magana.
To ni na fuskance ki ma yadda kike fito min da magana kamar kina tunanin wani abu ne a ranki. Ni fa da kika gani na zo nan ofis ɗin, ko da kika ga nake son ganin sa, business ne ya kawo ni. Banda wata alakan da take tsakanina da shi da wata wuce business. Kaya ne nake so zai siya kuma nake so na ji Yaya ne za mu ƙa'ida maganan farashin. Shi yasa kika ga nake neman sa. Yanzu ma da kika ga nazo, kiransa nake taya a waya. Wayarsa baya shiga. Shi yasa kin ga nazo ki ban number wayarsa inda dama saboda na samu ne magana da shi.
Ok, to kin ga in dai magana ne akan business, da ni zaki magana, saboda yanzu duk wani harkokinsa a hannuna yake, da ni da ɗan uwansa Zaidu. Kuma Zaidu ma yanzu baya nan, kuma ko yana nan idan kika je gurin sa dai abin sai ya dawo nan.
To, ke kuma Asuwa, akan wani dalili?
A matsayina wacce na riƙe amana ta Yaya Ali.
So, amanar so.
An tashi daga yallaɓai yanzu an koma yaya. Nan gaba idan na masa ma kunne na sai su jiwo min abin da ba shi ba. Sai an jima.
To sai an jima ki.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ka ɗaga mana. Hello? Ka yi haƙuri, ka ga ban ɗaga wayarka ba, ina cikin wani yanayi. Don Allah ka yi haƙuri, haba ɗan sawalwalina. Yanzu ya kake so na yi, Huzaifa, in ban baka haƙuri ba me zan baka? Ka san babu yanda za a yi ka kira ban ɗauka ba. Baka san halin da nake ciki ba ne, yanzu da na samu dama, ai gashi na kira ka. Kuma na baka haƙuri, ka ƙi ka haƙura kuma ka dinga gaya min maganganu haka? Ka dinga min adalci don Allah, ka bari in na samu lokaci zan kira ka sai mu ga yadda za a yi. Amma dai kafin nan ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah. Shi wannan me yasa ba zai fahimce ni ba ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba ki ji ba?
Na ji mana.
Ba haka nake nufi ba. Ina so zan yi wata magana da ke ne muhimmiya.
Wace irin magana?
Za dai ta miki amfani. Bukata ta kawai ki bani dama mu tattauna da ke. Insha Allah za ki ji daɗin ta.
Ina sauraron ka.
Wato Hajiya, tabbas ba ƙaramin dace muka yi ba idan har Allah ya sa wannan al'amari ya tabbata. A iya zamana da shi, a tunanina yana da aure har da 'ya'ya. Ashe ma bai taɓa yin auren ba a iya rayuwarsa kwata-kwata. Kuma kamar yadda na faɗa miki, na tabbatar babu wata damuwa.
Amma Alhaji, a shekarun shi, shi ba talaka ba, shi ba mummuna ba, bai rasa usuli ba, shi kuma ba jahili ba, amma a ce ya rasa matan aure? Ina nufin a ce kamansa da kuɗin shi da martabansa mace ta ƙi aurensa, kuma yana da kamala, yana da kyakkyawan lafazi, sannan yana da kyakkyawan mu'amala, gashi yana da arziki, gashi yana da arziki, uwa uba addini, amma a ce an rasa matan da take son shi ko kuma ya rasa wanda yake so a cikin zuciyarsa. Kai Alhaji, abin da mamaki.
Ni kaina wannan al'amarin ya sha min kai, amma dai a rayuwa ba abin da ba za ka iya gani ba. Kuma wannan al'amari bayan da Allah bai iya ba. Wannan al'amari nasa ba mamaki rubutacciyar ƙaddara ce da Allah ya ƙaddara masa a rayuwarsa wanda bayan da zai.
Haka ne, ni ma na ji haka a raina, amma har yanzu ina waswasi da shi. Da mamaki a ce ya kasa aure a haka kuma da cikan mutuntakan shi.
Wato, dan dai ba zan iya tsananta bincike ba, amma ina mai yaƙini da tabbacin cewar mutumin kirki ne. Wato, ina fatan idan har Allah ya sa ya aure ta, to zan yi farin ciki kuma zan sami yaƙinin cewar insha Allahu zai riƙe ta da amana kuma za ta samu kwanciyar hankali kamar yadda kowane uba yake burin ‘yarsa ta samu miji na gari kamar sa. Wannan dai wani al'amari ne daga Allah. Ni dai abin da nake kira gare ki, ki yi iyayenki, ki shawo kan yarinyar nan akan wannan al'amari. Na tabbata gaba ɗayanmu za mu samu nutsuwa akan wannan haɗin, kuma za a samu kwanciyar hankali da farin ciki a rayuwar.
Shikenan, na soma magana da ita, kuma in Allah ya yarda zan shawo kanta. Ko bata karɓa yanzu ba, insha Allahu nan gaba za ta karɓa.
Ya kamata. Wai tana ina? Ai na ga tare na barku.
A'a, ba ku haɗu ba? To ina ji wajen shi ta je. Ka san ba daga nan ba. Daman tun da ya zo ita take ta faman ɗawainiya da shi. Ba mamaki ta je kai mishi ko ruwa ne.
Tabbas hakan ma zai yi amfani.
Haka ne.
Idan aka misalta girman soyayya da wani al'amari, to za a iya kiranta da wata duniya mai zaman kanta wadda take da shafuka marasa iyaka. Wasu su karanta shafin baƙin ciki, wasu ko su karanta shi a ɓangaren farin ciki. A duniya babu wanda ya fi ƙarfin hukuncinsu, ko da ka kasance sarki ko gwamna ko ɗan majalisa ko ka kasance attajiri. Sai dai akwai yanayin da wasu ke tafiya da ta soyayyar, sai dai kawai ita kaɗai ce ba a mata adalci, domin ko wani sa'in akan ɗora mata alhakin da ba laifinta ba.
Haka ne, sai dai ban gane inda maganganunka suka dosa ba.
Ba gane ni biki ba, kawai dai kina da buƙatar tambayi ne domin a fito miki da ma'anonin abin da na faɗa ɓaro-ɓaro.
Ashe ka fahimce ni, zan so ka fito min fili don na san inda ka nufa.
Ina magana ne akan abin da ya shafi soyayya.
Soyayya kuma?
Ƙwarai kuwa.
So halitta ce, tamkar amana
Duk wanda ya ganki ya san cewa kina cikin yanayi na soyayya.
Wanda ya yo kadar ya damƙe
Wanda idanuwanki da fuskarki sun kasa ɓoye haka.
Tsira tukwici ne mai
Yanayinki da takunki sun bayyana haka. So ban ga laifinki ba. Domin ita soyayya a rayuwar ɗan adam tamkar wani aiki ne da ya kasance wajibinsa. Soyayya tamkar iska ce, ko ka shirya ko baka shirya ba za ta sheƙe ka. Kuma ko ka sani ko baka sani ba za ka rayu da soyayya. Saboda ni a gare ni ta zama tamkar inuwarmu.
Haka zalika tana tare da mu tamkar sawayenmu. Kamar yadda ba za mu iya raba kanmu da gangar jikinmu ba, haka yasa ba za mu iya raba zuciyarmu da soyayya ba.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya dam.
Ni fa ban gane ba. Me ka gani tare da ni har kake ganin akwai kurakurai a ciki?
Soyayyarki. Ba haka ya kamata ki ba. Idan ma wasu suna yi, ke bai dace ki yi soyayya a haka ba. Saboda ke kin huce a ce kina irin tsarin tafiyar da soyayya irin yadda ake yi da ke a yanzu. Ya kamata a ce kin san matakin da kike ke yanzu a ajin su kafin kuwa hukuncin ƙauna ya ci gaba da hukunta ki.
To ni yanzu me na yi bayan abin da nake yanzu?
Idan kina so, sai in wayar da ke na ilmantar da ke a fannin soyayya. Don wani abin da kike yi ba sunansa soyayya ba, buƙata ce kawai.
Ta yaya za ka wayar da ni yadda ake soyayya?
Zan wayar da ke tunda kina so, amma fa za ki biya ni saboda ni malami ne na soyayya.
Shi kenan zan biya ka, amma me kake so yaya na?
Zan faɗa abin da nake so, amma sai bayan na gama aikina. Abin da kawai nake so da ke shine ki min alƙawari cewa za ki riƙe amanar so. Duk lokacin da na buƙaci ladan aikina ba za ki ƙi ba, ba za ki bijire min ba.
A'a fa, kar in ji ka faɗi abin da ba zan iya biyan ka ba.
Wa ya faɗa miki? Ai duk abin da zan nema a gurinki na san za ki iya, ba na tantama akan haka.
To shi kenan.
Kin amince?
Na amince.
Kin yarda za ki riƙe amanar so?
So halitta ce,
Amanar so?
Tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Eh, ai magana nake akan abin da ya shafi soyayya. Don haka ita za mu yi. Da haka kin ga abin da za ki riƙe ai amanar so ce.
Haka ne, na amince. Zan riƙe maka amanar so.
Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Zan riƙe maka amanar so.
Ai furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.